Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri na da ke bibiyar labaran manyan abubuwan da suka faru a makon da muke ban kwana da shi. To a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewa a yayin da al'ummar Najeriya ke ci gaba da karɓar gashin matakin janye tallafin man fetur a ƙasar, shugaban ƙasar ya ce ya zartar da matakin ne domin kyautata makomar manyan gobe. Gwamnatin jihar Jigawa ta kaddamar da wani shirin samar da tsaro a makarantu da asibitocin jihar. Kotun ɗaukaka ƙara ta dakatar da halaccin da ta ayyana kan matakin gwamnatin Kano da ya soke sabbin masarautu. Gwamnatin Amurka ta kaddamar da sabbin hare-hare a ƙasar Yemen. To yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke ban kwanan da shine shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce ya cire tallafin man fetur ne domin kare makomar matasan ƙasar. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a yayin taron ƙaddamar da kwamitin shirya taron matasa domin ba su dama a harkokin mulki da ya gudana a fadar mulki ta tarayya da ke Abuja. Inda kuma ya bayyana tsare-tsaren gwamnatinsa a matsayin wani abu da ke gudana da manufar kyautata goben Najeriya. Sai dai kuma shugaba Tinubu ya hori kwamitin da ya yi duk mai yiwuwa domin inganta rayuwar matasan ƙasar. Shi kuwa ministan ma'aikatar bunƙasa rayuwar matasan Ayodele Olawande cewa yi kwamitin zai ɗauki dukkanin matakan da suka kamata domin ganin matasan Najeriya sun samu dama a harkokin mulkin ƙasar. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnan jihar Jigawa da ke shiyar arewa maso yammacin tarayyar Najeriya, Malam Umar Namadi, ya ba da umarnin korar wasu daga cikin jami'an duba shirin ciyarwar azumin da ke gudana a jihar. Gwamnan dai ya ba da umarnin ne lokacin da ya kai ziyarar bazata a wasu cibiyoyin ciyarwar da ke yankin karamar hukumar Dutse, inda kuma ya bayyana damuwa dangane da abin da ya kira tauye mudu a aikin ciyarwar. Tuni dai gwamnan ya ce an bullo da shirin ciyarwar azumin ne domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a jihar da kuma al'amuran tattalin arziki. Wannan dai na faruwa ne a daidai lokacin da gwamna Namadi ke samun yabo daga ciki da wajen jihar, sakamakon tsarin gwamnatinsa na ba sani ba sabo. A makon da muke ban kwanan da shine wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, Kwamarar Ahmad Ilalla, ya bayyana shirin samar da tsaron da gwamnatin jihar Jigawa da ke shiyar arewa maso yammacin tarayyar Najeriya ta bullo da shi a matsayin muhimmin lamari, musamman idan aka yi la'akari da muhimmancin makarantu da asibitoci a tsakanin al'umma. Kwamarar Ahmad Ilalla ya bayyana haka ne a yayin wata zantawa da MAB Hausa TV.
Wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne kuma ba ƙaramin aiki ba ne wanda ita wannan gwamnatin ta zo da shi, musamman na ba wannan muhimman wurare a kariya da kuma gadi, wanda in ka duba a baya za ga iske an kashe maƙudan kuɗaɗe an gina makaranta ko an gina asibiti ko an gina tashar wuta ko an gina wani abu, za ga cewa babu irin waɗannan ma'aikata.
Sai dai kuma ya ce akwai buƙatar canja tsarin aikin daga wucin gadi zuwa na dindindin, musamman bisa la'akari da ƙarancin ma'aikata a jihar Jigawa.
Ya kamata wannan ma'aikatan da za a ɗauka na kimanin 10,000 ɗin nan a sanya su kai tsaye a matsayin ma'aikata na jihar Jigawa. Dalilina shine cewa tsari na biyan fansho da giratuti na jihar Jigawa ya shiga wani gargada, wanda wannan hawan gwamnatin ta ba shi abin da ake kira bail out domin farfaɗo da shi. Kuma a cikin rahoton da shi kwamitin da gwamnatin jihar Jigawa ta kafa akan matsalolin wannan fanshon ya nuna cewa akwai karanci ma'aikata, ba a ɗaukan ma'aikata. Su kansu in ka ba su aiki na dindindin a cikin gwamnatin jihar Jigawa, ina ga ba zai canja akan wannan tsarin kashe kuɗin da gwamnati za ta yi ba.
Kwamarat Ahmad Ilalla ya kuma bayyana matakin a matsayin wani abu da zai kawar da tunanin makoma a tsakanin sabbin ma'aikatan, damar da ya ce za su yi amfani da ita wajen mai da kai kan aikin.
Su ma'aikatan da aka ɗauka za su kasance sun sami abin da ake kira job satisfaction, ta inda za su mai da hankali suna ganin cewa su ma'aikata ne na dindindin, za su iya progressing ci gaba akan wani abubuwan ta samu ta maybe sanya ƙwazo, ta inda su ma za su ga kan cewa sun kai wani matsayi, sun girma a ciki, to za su samu kwanciyar hankali a gudanar da ayyuka nasu. An suka kasance suna cikin ma'aikata, to tsare-tsarensu da kula da su zai zama to ya sha bamban akan cewa aiki ne na wucin gadi ko wata hukuma ko wani kamfani ko wani abu makamancin haka ke kula da su, wanda kullum hankalinsu ba akan wannan aikin yake ba. Saboda haka ina ga gwamnati haka zai taimake ta, zai taimaki tsarin jihar.
Kwamarat Ahmad Ilalla kenan, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. A makon da muke ban kwanan da shine kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta jingine hukuncin da ta zartar kan rikicin masarautar Kano.
Har zuwa lokacin da kotun koli za ta yanke hukuncin ƙarshe dangane da rikicin. Wannan mataki dai ya biyo bayan ƙarar da Aminu Babba Ɗan Agundi ya ɗaukaka ne, da ya buƙaci dakatar da hukuncin na watan Janairu. Tuni dai kotun ɗaukaka ƙarar ta ce hukuncin kotun Kano na cike da rashin adalci da kuma saba ka'idar baiwa kowane ɓangare damarsa. Haka kuma kotun ɗaukaka ƙarar ta ce babbar kotun ta ci gaba da sauraron ƙarar ne ba tare da sanar da Alhaji Aminu Ado Bayero ba. Gwamnatin ƙasar Amurka ta ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare kan mayaƙan Houthi da ke ƙasar Yemen. Harin na wannan karo dai shine mafi muni cikin dukkanin hare-haren da Amurka ta kai tun bayan komawar Donald Trump kan karagar shugabancin ƙasar. Rahotanni da sun ce akalla mutane 23 ne suka mutu sakamakon harin na yau Lahadi. Tuni dai shugaba Trump ya ci alwashin ci gaba da kai hare-haren har sai mayaƙan Houthi sun daina kai hare-hare kan jiragen ruwan Amurka da ke jigila a tekun Maliya. Idan za a tunawa dai, a kwanakin baya ne ƙungiyar mayaƙan na Houthi da ke Yemen ta ci alwashin ci gaba da kai hare-hare matuƙar Isra'ila ta ci gaba da tare kayan agaji daga shiga yankin zirin Gaza. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.